Civilization daga Arab manuscripts da kuma some of the manuscripts da muke iya samu a nan ƙasar ta Hausa, wanda a 7th century an samu rubutun Islam, Islamic manuscript daga Katsina, wanda ya nuna cewar founders of Katsina sun shekara shekaru sun kafa ƙasar Katsina, kamar da muka ce shekara 4. To, me kuma yasa Katsina ta fice? Abin da yasa Katsina ta fice shine learning, shine scholarship, shine ilimi. Wannan ilimin tun fil azal, ilimin farko, tun fil azal, ilimin farko, wanda lokacin ake bauta ma halittar da Ubangiji ya yi, ake bauta ma rana, ake bauta ma wata, ake bauta ma taurari, ake bauta ma abinda halittar da Ubangiji ya yi. A lokacin settlement ke akwai su, kuma wannan settlement suna da shugabannin bautarsu. Wa'annan shugabannin bautai, shugaban gaba ɗaya na bauta kowane settlement sunan shi Durbi. To, kun ga tahowa ta taho tun lokacin da babu ma addinin Musulunci ake da Durbi, sarautar Durbi, wanda su ne shugabannin bauta, abin da ake bautawa a wancan lokacin. Har Allah ya kawo addinin Musulunci, ita ƙasar Katsina, ko in ce jihar ƙasar jihar Katsina gaba ɗaya, Katsina da Daura, Allah ya albarkace ta da mutane masu ilimi. Lokacin da addinin Musulunci ya zo a 7th century, kamar yadda ne magana, wanda a lokacin Annabi bai shekara 200 da rasuwa ba, addinin Musulunci ya riga ya shigo Katsina already a cikin garin Katsina, saboda Berber traders. Shi yasa lokacin Shehu kamar Shehu zo, Shehu Usman Dan Fodiyo, da kuma lokacin Shehu Usman Dan Fodiyo ya zo, sai ya kasance mutanen da ake turawa sauran ƙasashe domin su je su yi shugabanci, su jagorancin addini, ko dai su yi alƙalanci ko su yi limanci, duk yawancinsu mutanen Katsina ne. Rabi da kwata na mutanen da ke shugabanci na addini a ƙasa Hausa kamin zuwan Usman Dan Fodiyo da har bayan zuwan Usman Dan Fodiyo, yawancinsu Katsinawa ne, because su ke da ilimin yin abin. Wannan ya nuna maka yake sawa kake zuwa babban gari ka iske ko dai alƙalin garin ko kuma wani babban malamin garin wanda gidan ake ɗaukar karatu tun fil azal. In ka bi daki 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 daki, sai an ce Bakatsine ne. In fact, har sarauta a lokacin ana tura Katsina, because su suka san mulki, su kuma suka iya shi. Ana tura su su je su yi mulki. Misali, a ƙasar Zazzau akwai gidan sarautar da ake kira gidan sarautar Katsinawa. To, akwai su da yawa irin waɗannan. Now, gari ya jihar Katsina ta girma ta zama abin ta zama? Da 16th century to 18th century, wars, faɗa, yaƙe-yaƙe ya kawo reforms. Mun san cewa Katsina ta yi yaƙe-yaƙe da yawa da wurare da dama, amma jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo shi ne babban abin da ya kawo reforms a ƙasar Hausa, kuma ya kawo transformation na jihar Katsina. Now, bayan yaƙin Usman Dan Fodiyo, sai aka zo Turawa suka zo. Lokacin da Turawa suka zo a Katsina, sai suke iske Katsina ilimi ya yi nisa, an tafi an yawa, mutane suna iya rubutu. In fact, tarihi ya nuna cewa lokacin Turawa ke tahowa, da yake da kafa suka taho bisa dawakuna da jakai, da kuma bayan suna bin su da kafa, kamin su shigo garin Katsina sai suka iske gardawa. Lokacin ana yin gardi gardi ɗin, ko yanzu ana yi, wanda za su je daji su zanna, ba abin da za su yi sai su haddace Qur'ani su kuma rubuta shi. So on their way coming to Katsina, waɗannan Turawan sai suka iske mutane zazzanne, ba abin da suke yi sai hadda Qur'ani da rubuta shi. So already sai suka ce, "Ah, to wannan inda za mu je already su suna da nasu ways of doing their ilimi." To, da suka zo Katsina, saboda wancan abin da suka haɗe shi kan hanya, shine dalilin da yasa suka assasa cewa ilimin da za a yi na farko wanda zai taimaki mutane ya yada ilimi a Najeriya gaba ɗaya ko a jihar Arewa, inda za a yada ilimi, Shine a gina college ta masu koyarwa, masu koyar da ilimi ta Turanci. Shine aka gina Katsina College a 1922. Na tabbata mun san wannan tarihi. Tarihin ta ya nuna cewa su Ahmadu Bello, su Aminu Kano, su Tafawa Balewa, da yawansu a nan suka yi karatu kuma suka tafi suka ci gaba da yaɗa ilimi a ƙasa baki ɗaya. Now let's look at Katsina and nation building. Shin me Katsina ta yi wurin haɓaka a Najeriya gaba ɗaya? Kusan in ce a jihar Arewa gaba ɗayanta babu wani lardi wanda ya yada, ya girmama jihar Arewa, ya girmama ta, ya maida ta yadda take kamar lardin Katsina. Lokacin da Sardauna ke mulki, mun san cewa ministocin shi wa'anda suka hito daga jihar Katsina minista bakwai ne. Kuma da lokacin da Sardauna ke mulki na Northern Nigeria, all the 19 northern states ƙasan shi suke. Amma daga Katsina kawai aka fidda, daga lardin Katsina kawai aka fidda ministoci da masu portfolio da waɗanda ba su da portfolio guda bakwai. Ɗaya daga cikinsu ma shi ne ministan Lagos Territory, wanda shi ya gina Lagos, ya maida ta Lagos yadda muke ganin ta yanzu. Shi ya aza harsashin maida ta Lagos, shi ne marigayi Matawallen Katsina, late Musa Yar'adua. Haka Katsina tana da wani tarihi wanda ba a taɓa jiha har yanzu da ake ciki, babu jiha a Najeriya wadda ta yi shugaban ƙasa guda uku sai jihar Katsina. Ta yi shugaban ƙasa na soja guda ɗaya, Janar Muhammadu Buhari, sannan ta yi shugaban ƙasa na farar hula guda biyu, Malam Umar Musa Yar'adua da President Muhammadu Buhari. Allah ji kansu, Allah rahamshe su, Allah ya sada su da aljanna firdausi. Tarihin Katsina kuma ya nuna cewa babu jiha a Najeriya, in ma akwai ta mu ba dai a nan arewa ba, wanda suka taɓa mataimakin shugaban ƙasa guda biyu. An yi Janar Shehu Musa Yar'adua ya yi mataimakin shugaban ƙasa, haka kuma an yi gudan, Janar Hassan Usman Katsina. So muna kallon daga wannan ya nuna cewar Katsina, in ana maganar gina Najeriya gaba ɗayanta, gaba ɗayan gina Najeriya, babu wanda suka gina Najeriya sai mutanen da suka fito daga lardin Katsina, wanda suka fito daga Daura da kuma Katsina. Gaba ɗayan Najeriya waɗanda suka riƙe ta suka maida ta wani abu, wani abu muhimmi in terms of security, in terms of finance, in terms ko ne social and economic sectors, babu waɗanda suka yi wannan aikin sai Katsina. A nan ne jihar Katsina muka yi shugaban 'yan sanda guda biyu, mun san su gaba ɗaya. Akwai MD Yusuf, akwai waye gudan ma, Ibrahim Coomassie, masha Allah. A nan ne jihar Katsina muka yi wanda ke shugaban jojin alƙalan Najeriya gaba ɗaya da kuma President Court of Appeal. A nan ne jihar Katsina duk wani abu da ake kawo, ake so a kawo na ci gaban Najeriya gaba ɗaya, Allah Ubangiji Subhanahu Ta'ala ya taimake mu, muna da shi a jihar Katsina. Kuma ɗaya daga cikin abin da wani littafan za su gaya muku, especially yara matasa, shine ku ƙoƙari ku samu wannan littafan, an kai su a library, ku je ku karanta, saboda yawancin su waɗannan mutanen da muke gaya muku duk za ku gansu a ciki, kuma za ku ga ayyukan da suka yi.